Kura al'umma da suka fito suka yi zaɓen nan ba tare da jin sanyi ko zafi ko wato ainihin tsayawa akan layi ko wani abu makamancin haka ba, wani irin ƙalubale yake tattare da su? Wasu daga cikin al'umman nan ba su da lafiya suka fito suka dangwala ɗin nan suka koma. Akwai mahaifiyar ɗaya daga cikin abokanai waɗanda dukkaninku kun san shi, ta yi zaɓen nan ta koma gida tana sallah, Allah ya mata cikawa.
Ya salam.
To wani irin ƙalubale ne yake tattare da al'umma da suka fito suka yi irin wannan jajircewa domin kaiwa ga gaci na shi shugaba Muhammadu Buhari har kuma ya samu nasarar ɗarewa?
Da farko dai ƙalubalen da yake ciki kan mu al'umma ko kuma su al'umma wanda suka fito suka yi wannan zaɓe shine haƙuri.
Na'am. Wato sai da haƙuri.
Haƙuri. Dole sai an yi haƙuri da uzuri kuma.
Na'am.
Kamar yadda na ce ma ɗazu, dambu ne wanda baya jin mai. Dole sai an wa wannan bawan Allah haƙuri. Abubuwa ne da yawa a kansa, ba wai mutum ɗaya yake mulki ko kuma gidansa ba.
Na'am.
Duk gaba ɗaya Najeriya yake mulki. To kaga dole ba za mu ce ai mun zaɓi Buhari shikenan komai ya zama mutawaffir, ya zama babu wani matsala
Wadatacce
Kaga kenan
da
gobe.
dole sai ya samu waɗanda za su taimaka masa na ƙwarai.
sauransu. Yau yauwa
Amma in ya kasance akwai waɗannan mutanen wanda ba na ƙwarai aka
wannan ƙalubale ne gare shi shi. Amma ƙalubale ga su al'umma, na farko sai sun yi haƙuri sun wa wannan bawan Allah uzuri.
Na'am.
Kada su taɓa ɗauka cewa yau mun zaɓe shi gobe mu ga aiki. A hankula ake bi.
Wato tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya.
Yauwa, amma sai a miliyan ba a fito ba.
Na'am.
Yauwa, don haka mu haƙura. Kuma gaskiya gwamnatin nan tana wasu ayyuka wanda su talaka
To ɗan uwa, ina ganin mun kuma samun wani akan layi, bari mu ji ra'ayinsa.
ta
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To mun kuma rasa wannan layi, da fatan dai za a kuma bibiyan mu domin wata ainihin bayyana ra'ayin da ake da shi akan wannan shiri da muke tattauna mai albarka.
lafiya kuwa.
Muna tare da kai.
Yawa, akwai ayyukan da ita ta ɗauko gaskiya wanda in dai ba bibiyan gwamnatin kake kana bibiyan me yake faruwa ba, ni a matsayina na talaka ko kuma na ƙasa wanda daga rediyo ta sai wayata ma maybe ba ta hawa net da sauransu, ba zan taɓa sani ba.
Na'am.
Amma in Allah ya hore iyarje wannan gwamnati ta cika shekaru 8 ɗinta, ni dai a iya harsashen da na yi, insha Allahu duk wani ɗan Najeriya sai ya yi murna, sai ya yi farin ciki.
To amma kamar waɗanne irin abubuwa ne kake ganin za su ɗanɗana wa talaka roman dimokuraɗiyya ƙarƙashin wannan gwamnati?
Yauwa, yauwa, na farko kaga kaman kogin Neja, amma Neja ba Neja take ko ina, kaga baka taɓa jin gwamnati ta sanar da kai za a buɗe wannan ba, sai ka ji an ce an gama yashe kogin har ma jirgi zai fara zuwa gurin.
Haka, Neja. To amma an ce 70% aka samu, wato kaso 70 bisa ɗari, akwai sauran 30.
Ga to shikenan 30, ka san sanda aka yi 70 din? To kaga aiki take na ƙasa. Sannan kamar ma'aikata ta Abeokuta wanda kiyasin da ake sama da mutum miliyan nawa ne za su samu aiki a cikin iya ma'aikata Abeokuta.
Na'am.
Wannan ane wancan miliyan ɗin nan babu zancen ofisoshi wanda ni ofis ne da ni nake abun nan.
Na'am. Na'am.
Zallan mutanen da za a ɗiba aiki iya na wannan ofisoshi shine suka yi wajen miliyan guda.
Na'am.
Ma'aikata ce wacce babba ce. Sannan kalli gadar ƙasa da ake yi, titin jirgin ƙasa.
Titin jirgin ƙasa kenan, har yanayin sufuri na jirgin ƙasa.
Yawwa, yanzu misali ana cewa zai taso tun daga Legas ya kai Maiduguri. To in aka yi ma nan kuma me matsalanka? Ka san in ka sako kayanka a jirgi baka da wani haufi, jiransa kake yi ƙara so ka sauke shi.
Na'am.
Kaga wannan ma an daɗa samun hanyar kuɗaɗen shiga, an rage kuma lalace kuɗi wajen zubowa motoci da sauransu kaya.
Na'am. To.